Sake ba ku Allah ya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi ma Allah tabaraka ta'ala godiya da ya sake dawo da mu wannan darasi na Alƙur'ani mai girma. Muna cikin Suratul Isra. Karatunmu zai ɗora daga kan ayata 78 a cikin Suratul Isra. Kafin mu ci gaba akwai tambaya. Wani ya ce, "Assalamu alaikum malam, da fatan an sha ruwa lafiya. Allah ya karɓa mana ibadunmu, amin. Malam, tambaya ta ita ce, mijina ya sake ni, ina cikin jinin haila. Shin iddata za ta fara daga wannan lokacin ne, ko kuma sai na gama zan fara lissafin iddata?" Na farko, irin wannan sakin dai musulunci baya son sa. Namiji ya sake bace tana jinin haila. Dama an ce saki wato akwai na sunna, akwai na bid'a. Tunda ka yi aure don tsayar da sunnar Manzon Allah, to idan za ka yi saki ma sai ka yi shi akan sunnar Manzon Allah. Amma ba kowane namiji ne yake bin wannan ka'idar ba. Za ka iya tara maza 100, kila baka samu huɗu ko uku ba a cikinsu masu yin wannan. Kawai idan ran mutum ya ɓaci shikenan sai ya ce ya sake mace, wanda ba haka ladubban saki yake ba a musulunci. Ko kun samu saɓani, duk yadda ranka ya ɓaci, mace in tana haila ba za ka sake ta ba, saboda bid'a ce haka. Wasu ma sun ce haramun ne, ka yi abin da yake haram. Kuma ba zai yiwu mutum ya sadu da mace da daddare sannan da safe ya zo ya sake ta ba, nan ma ba zai yiwu ba. Dole sai ka bari sai ta yi jini, ta yi wanka, kuma kada a sadu da ita, sai a mata saki guda ɗaya. Wannan shine sakin sunna. Amma hatta wanda ya sadu da mace ba ta jini, da safe sai ya sake ta, shi ma ya yi bid'a.
Don haka dole ku koyi ladabi, duk da ba ma sakin ake so ba, amma dole ku koyi ladabin saki. Ba kawai don ranka ya ɓaci shikenan sai ka buga wa mace saki ka yi gaba ba. Shi karan kansa sakin yana da ƙa'idoji wadda addini ne ya ce a bi su, duk da cewa ba a son a yi sakin, amma sai an bi wannan ƙa'idar. Idan mutum ya saba da matar shi yana son ya sake ta, kuma ya sadu da ita da daddare, to ba zai yi wannan sakin ba sai ya bari har sai lokacin jininta ya yi. Idan jininta ya zo, to sai ya bari sai jinin ya ɗauke, ta yi wanka, to inda ya sake ta sai ya sake ta a wannan gurin. Shi ne ya yi saki na sunna, saki guda ɗaya. Amma bai yiwuwa ka kwana da mace ka sadu da ita kuma da safe ranka ya ɓaci ka sake ta, ko da ba ta jini, haramun ne kai wannan, domin a wannan saduwar zai iya yiwuwa ta samu ciki. To baya halatta kai mata saki ba tare da an tantance ba. Sai in an tantance tana da ciki, to shikenan in an sake ta an san tsawon iddarta shine haife cikin. Amma ba zai yiwu kai gini akan surkulle haka kawai mutane yadda suke yi. Ko auren gashi ba a iya ba, da ladubbansa duka ba a iya ba. So idan ka sake mace kuma tana jini, ka yi haramun, ka yi bid'a, amma sakin ya afku, sai dai ka ƙara mata tsawon yin idda, domin ba za ta yi lissafi da wannan jinin da ka sake ta a ciki ba, sai wannan jinin ya gama sannan sai ta fara lissafin jini na ɗaya, jini na biyu, jini na uku. Kaga ka cuce ta wajen ƙara mata tsawon idda. Wannan shine abin da malamai suka tafi akai. Don haka a kiyaye, a daina sakan mace haka kawai ba tare da dalili ba, ba haka kawai ka ɗauko ta ba. Mutum in zai nemi aure zuwa yake ya aika gidansu yarinya, a bi masa kadu, ya kayi wasu tarkace na surkulle. Duk waɗannan bidiyoyin kan kun iya kiyaye su. Za a kai ma kayan tambaya, za a tara motoci a ɗauki kayan auren, duk kun iya wannan surkullen da yake share tsari ne irin na shaiɗan. Kun iya shi kuma ba kwa ɗaukan wani ku kai gaba ko ku kawo da kowanne daki-daki ake bin su. Amma na Allah ne ba ruwanku da shi, sai ku yi abin da kuka ga dama. Kawai mutum daga ya samu saɓani da matar shi, shi kenan waye na sake ki, ya rubuta takarda sai bayar. Ko waliyinsa ba zai gaya ba, wanda ya je karɓa masa auren ma ba zai tuntuɓe shi ba, balle ya ba shi shawara. Wani ma in haukarsa ta ƙara haukacewa sai ya ce ya sake ta saki uku. Wannan idan ya haukace kenan, ya zama mahaukaci sosai. A to in ba wanda ya hauka ba, ya za a yi ka tsallake dokar Allah da hankalinka da komai? Bayan Allah ya ce at-talaqu marratan, saki sau ɗaya ake yi. Ka sake mace sau ɗaya, in kun dawo an daidaita ku, ka sake wani saki shine sau biyu. So a nan sai Allah ya sa maka doka fa, in ka kuskura ka sake sake ta, to za ta tafi gidan wani. Saki biyu ne kawai, ba uku ake ba. Amma ka ga mutum ya zo ya ce ya saki mace saki uku, ana ka samu wannan? So ba daidai ba ne. Saboda haka ba za ki amfani da wannan jinin da aka sake ki ba a lissafin idda. Shi yana cikin jinin da mai gidanki ya cuce ki ya ƙara miki tsawon idda. Ya ƙara miki tsawon idda ne a banza. Sai wannan jinin ya ɗauke, idan wani jinin ya zo to da a kansa za ki fara lissafi. Kin yi ɗaya, ya sake ɗaukewa a wani watan jinin ya zo kin yi biyu, ya sake ɗaukewa wani jinin ya sake zuwa a wata na uku. To in dai kin fara shi to shikenan kin gama idda. Maganar mayarwa ma ba zai mayar ba a wannan lokacin. Domin a masabar Aisha matar manzon Allah cewa idan mace har ta fara jini na uku to ba maganar ka sake dawo da ita. Wannan masabar ta Aisha ce, kuma ƴan uwanta mata take taimako. Don ta shiga jini na uku bata ƙare ba ka ce ka dawo da ita, ba a yadda ba.
Sai dai ka biya sabon sadaki, a sake ƙulla aure idan sakin naka biyu ne ko ɗaya, ta caje ka yadda ta ga dama. Ko baka ji ba ne? Ta caje ka yadda take so, sai ka biya sadaki. Kuma in tana so, in ba ta so ta ce maka kawai bye for now, kai gaba. Kai ka jawo ma kanka, kai ne ka ga dama da wannan kasassabar. Saboda haka da Allah a kiyaye, ba wai sakin ake so a yi ba, ba a ma son kai sakin. In za ka yi kuma sai ka kiyaye mata ƙa'idojinta. Malam zai karanta mana ayar da muke kai, aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqil layl. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر، إن قرآن الفجر كان مشهودا. ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا.
Tabaraka wa ta'ala ya ce aqimis salata, ka tsayar da sallah, liduluki shamsi, a lokacin da rana ta karkace. Za ka tsayar da sallah ne a lokacin da rana ta karkace, ila ghasaqil laili, zuwa duhun dare. Kaga kenan an haɗe wasu salloli a cikin wannan, tunda an ce ya tsayar da sallah, da kai da al'ummarka kowa ya tsayar da sallah daga lokacin da rana ta karkata, ta bar ƙoƙuwar sama kenan, har zuwa duhun dare. Kaga azahar ta shiga, la'asar ma ta shiga, magariba ta shiga. Domin gasaƙin laili kuma shine isha kenan ta shigo, duhun dare. Amma magariba ba ta shiga duhun dare, don ana haske, kowa na iya gane kowa. Sai ce wa ƙur'an alfajir, da kuma lokacin da alfijir ya keto ka yi sallah. Inna ƙur'an alfajiri, lalle ketowan alfijiri ko fitowan alfijiri da sallar asuba kenan, kana mashhudan, ya kasance abin halarta ne. Wannan aya malamai suka ce ta haɗe lokutan sallah gaba ɗaya, domin ta fara da azahar kuma ta ƙare da asuba. Sai ce wa minan laili, sannan cikin dare kuma, fatahajjat bihi, ka yi ƙoƙari da shi, wanda yake tahajjud shine ba'da nau, bayan an yi bacci an tashi. Ka yi wannan ƙoƙarin ya zamanto nafilatan lak, ƙari ne a gare ka. Asa an yaba asaka, ana tsammanin Ubangijinka zai tayar da kai maƙaman, wani matsayi, mahmudan, abin yabawa. Za mu kalli yadda malamai suka fassara wasu kalmomi a cikin wannan. Ibnu Kasir yana cewa ya ƙulu tabaraka wa ta'ala li rasulihi, Allah mai albarka maɗaukaki yana faɗa li rasulihi, ga manzansa, amiran lahu, yana mai umurtan manzan, bi iqamati salawat, da tsayar da salloli, almaktubat, waɗanda suke wajibabbu a kansa da kuma al'umma gaba ɗaya. Ya tsayar da waɗannan salloli fi auqatiha, a lokutanta. Sai ce aqimis sala, tsayar da sallah. Malamai suka ce a wajen tsayar da sallah ana buƙatar abubuwa guda huɗu. Idan waɗannan abubuwa guda huɗu sun tabbata, To sallah ɗin ta zama an tsayar da ita. Abu na farko, a yi ta akan lokaci, tunda farkon lokacinta ne yardar Ubangiji take ciki. An kasa abubuwa kamar guda uku cewa farkon lokaci akwai yarda ta Ubangiji a farkon lokacin sallah, duk wanda ya yi zai samu yardar Allah. Wanda ya zo a na biyu, lokaci na biyu akwai gafara, wanda ya a lokaci na biyu zai samu gafara. Wanda ya zo a lokaci na uku, to biyu sun kubce masa kenan, yarda da gafara sun kubce, shi kuma zai samu rahama. To wani kaga zai ga cewa to ai duk kalmomin ba na jefarwa, wannan yayi ya samu yarda, wannan yayi ya samu gafara, wannan kuma yayi ya samu rahama. To ai sai mutum ya ga kalmomin kamar ba su da wani bambanci. Shikenan ma idan ma ka jinkirta sallah kuma ka samu rahama dan ka yi ta a ƙarshen lokaci, to ai dama me kake nema? Rahama kake nema ko? Rahama kake nema? Baka neman gafara ko? To kuma baka neman yardar Allah. Kaga dole idan ka kalli kalmomin kuma sai ka ga to abin da ya fi ka samu yardar Ubangiji ta fi komai, ta fi gafara, ta fi rahama. Don waɗanda aka musu gafara ai aljanna suke shiga ko? Waɗanda aka yi musu rahama su ma aljanna suke shiga. Amma hadisi ya zo ya ce Allah zai tsinkaya kan mutane a gidan aljanna. Mutane suna zaune suna zancen duniya cewa sun mutu sun rayu a duniya sun batta. Wani ya ba da labari, a'a ya zauna a Tudun Wada, wani ya zauna a Bolari, wani kuma ya zauna a'a Jeka da Fari. Haka za ku yi ta lissafi an je aljanna, kowa yana tuna. Wani kuma gonarsa ma zai rinka tunawa, ko kuma ya tuno matarsa wanda ta wahalar da shi. Kowa da hira ake ta yi fi jannatin yatasaalun. A cikin aljanna mutane suna ta tambayar juna, suna ta taɗi. Ana cikin irin wannan hira, kwatsam sai Ubangiji ya fito. Shine za a gan shi ra'ayal aini kwatsam. Sai ya ce musu, me kuke buƙata? Su ce a ba su da buƙatar komai, domin Allah ya ajiye su a gidan da ba a gajiya, gidan da babu cuta, gidan da babu wata wahala. Ya zaunar da su a gidan ni'ima, daral muqamati min fadli, gidan tsayuwa da zama na ni'ima. Ai ya Allah, ba mu buƙatar komai. Allah ya ce musu akwai abu ɗaya da ya rage ba a muku ba, shine me? Shine sai Allah ya ce na saukar da yarda ta a kanku. To yardar manzo Allah ya ce tafi aljanna. To kaga kenan akwai buƙatar kai sallah akan lokaci don samun me? Don samun yardar Ubangiji ya fi komai. To saboda haka shi yasa aka ce idan an ce wane aqama salata, ya tsayar da sallah, to na farko dai abu na cikin huɗu shine yayi sallar akan lokaci, domin a nan ne yardar Ubangiji take. Na biyu kuma yayi sallar ala khushu'in, akan tsoro, domin khushu'i abin da yake haɗa wato tawadu'i da ƙasƙantar da kai da jin kamar dai tsoro da firgita-firgita haka, da tawadu'i da nutsuwa, duka yana tattara khushu'i. Su ne Allah ya tattara su ya yaba musu a cikin Suratul Mu'min: kad aflaha almu'minun allazina hum fi salatihim khashi'un, waɗanda a cikin sallarsu suna khushu'i. To wannan shine abu na biyu. Abu na uku shine yayi sallar ala ruku'iha wa sujudiha, kamar yadda ake buƙatar yayi ta.
Akwai wasu suna sallah ba sa iya cika ruku'i su nutsu, ba sa iya cika sujjada kuma su nutsu. Wani tasbihin da ake guda biyu a guda uku zuwa sama, wani baya iya yin ma guda biyu, yana sallah yar gub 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 hakan nan da wuri dan ya samu ya ƙare. Irin waɗanda manzo Allah ya ce ya fi kowa iya sata. Aka ce waye ne? Ya ce wanda yake sata a cikin sallarsa, domin har kayan Ubangiji ma ya iya sata, ba na mutum ba. Shine wanda baya iya cika ruku'i, baya iya cika sujuda, baya samun nutsuwa a ciki. To wanda ya zo da cikakken ruku'i da cikakken sujada, abu na uku kenan akan iqamis sala. Na huɗu shine ala shuruti sihhatiha, ya zo da sallar a bisa dukkan sharuɗan ingancinta. Daga ciki akwai tsarki, akwai alwala, akwai fuskantar alƙibla. Duka waɗannan abubuwa guda huɗu aka ce idan sallar nan ta tattaru a kansu, wato yinta akan lokaci, yinta da khushu'i, cika ruku'anta, yinta kuma akan sharuɗanta na ingancinta. To wannan shine an ce wanda duk ya samu haka to ya kai matsayin aqimus sala, ma'ana ya tsayar da sallah. Shi yasa Allah ana ya ce aqimus sala, ka tsayar da sallah liduluki shamsi. Duluki shamsi kila a wani faɗin cewa akai lighurubiha, aqimis salata liduluki shamsi, ma'ana kenan aqimis salata lighurubi shams, ka tsayar da sallah ga faduwar rana. To kaga wannan in an ɗauki wannan ma'anar zai tashi daga azahar zai koma sallar magariba, domin magariba ita ce ake yin ta daga rana ta faɗi. Wannan faɗin Ibnu Mas'ud da haka ya fassara, sannan Mujahid da haka ya fassara, Ibnu Zaidin shi ma da haka ya fassara, sa'annan Hushaymin shi ma da haka ya fassara. Akwai wanda ake kira wato Mugira, shi ma da haka ya fassara. Imamu Sha'abi shi ma da haka ya fassara. Kuma dukkan waɗannan da muka ambata sun fassara ne daga ruwayar da suka karɓo daga ɗan Abbas. Shi kuma ɗan Abbas shine kamar sarkin masu tafsiri, tunda annabi ne masa addu'a Allah ya sanar da shi ta'awilul Qur'an. Don haka hatta sahabbai idan wata kalma ta gagare su, shi alqur'ani ba wai dan kana balarabe ne zaka iya fassara shi ba, a'a sai ka karanta shi. Balarabe ba zai iya fasa shi ba dan yana jin larabci, saboda larabcin alqur'ani larabci ne wanda Allah ya saukar. Dan haka yana buƙatar sani, sai ka karantu, sai ka karanta sannan zaka iya ganewa. Ina fata an fahimta. Waɗannan manya-manya sahabbai da wasu tabi'ai sun fassara daga ɗan Abbas cewa liduluki shamsi li ghurubiha, lokacin rana ta faɗi a tsaye da sallah. Fassara ta biyu akan duluki shams, ai dulukiha yana nufin zawaluha, za a dawo a zahar kenan, da an tafi magariba ko, shine zawaluha. Wannan ruwayar ita kuma jigajigan da aka karɓo ta daga wajensu akwai Nafi', akwai Ibnu Umar, akwai Malik, shi ma ya fassara da haka. Shi kuma wannan duka an karɓo su ne ruwayar daga Zuhuri, Zuhuri kuma ya karɓa daga Ibnu Umar. Sannan wannan ra'ayin shi ne Abu Barza ya ɗan faru da shi al'aslami. Wa huwa har yanzu ita wannan ruwayar kuma an Ibnu Mas'udin ne, har yanzu an sake koma wajen ɗan Mas'ud da Mujahid, da wannan kuma Hassan shi ma ya faɗa, da wannan fassarar shi ma Dhahak ya fassara. Haka a wanda ake kira Abu Ja'farul Baqiri shi ma da haka ya fassara. Qatada shi ma haka.
Sai Ibnu Jarir ya ce shi ya zaɓi wannan ƙaulin. To ku ji dai yadda ake fama akan fassara kalmar Qur'ani. Amma yanzu sai ka samu wani kawai ya zauna a gindin teburin mai shayi, an zuba masa indomie, sai ya rinka cewa Allah ma ya ce kaza. Bai san karatu ba, bai san ka'idar karatu ba, kawai ai an ce Allah ma ya ce kaza. Wani irin an ce? Ya sha shayi kenan, ya gamu da Ovaltine, shikenan sai ya ta kwantsama maganar da ya ga dama. To yanzu kun ga waɗannan jigajigan bayin Allah dukkansu akan fassara duluki shams. Shi yasa Ƙur'anin nan baya fassaruwa sai an masa gayya. Wallahi hatta sahabbai sai sun yi gayya sannan yake iya fassaruwa. Kuma wannan hanya ita ce mafi dacewa da duk wani tafsiri da za ka yi. Ka bi hanyar da sahabban nan suka bi, ka bi hanyar da waɗannan tabi'an suka bi, ka bi hanyar da ta dace wanda an karɓo ta daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan shi ne. Saboda haka kenan yanzu a nan za mu fahimci da Allah ya ce a tsayar da sallah, ko dai kai tsaye a ba da fassarar cewa sallar azahar ne idan ka ɗauki lizawaliha, wato idan rana ta gushe daga ƙoƙuwar sama shine zawal, ko kuma ka ɗauka lidulukiha sai ka fara lissafinta daga magariba zuwa gasaƙin laili sai a yi isha. Asuba ma duhun dare ne? Asuba da daddare ake yin ta ko da safe? Da safe ne ko? Me safiya tukunna? Tun da gari ya waye ko? Yawa, to kaga kenan ai lokacin sallar asuba gari ya waye? Ai bai waye ba. Ko? Yawa. Masu rediyo ina jin suna magana cewa gari ya waye dukkan duhu yana yayewa. Ko kaga sai duhu ya yaye sannan kenan sai a ce gari ya waye. Amma Aisha an ruwaito cewa suna zuwa sallar asuba a masallaci har a yi sallama, a fito daga masallaci mutum baya iya gane na kusa da shi min al-ghalas, saboda duhun dare. Wani ya nuna kenan gari bai gama wayewa gaba ɗaya ba ko? Amma dai ala ayyati halin kawai ba a cewa ana cewa an yi sallar safiya ne ko an yi sallar asuba? An yi sallar asuba saboda wasu buhi idza tanaffas, idan ta yunƙuro sai gari ya fara haske, sai a samu shuruk, daga shuruk sai a samu fitar rana, daga fitar rana sai a samu hantsi. So daga nan shikenan gari ya gama wayewa. To waɗannan fassara dukansu haka aka yi. Magana ta biyu, wa mimma istashhada alaihi, daga abin da ake kafa hujja akan wannan na cewa ana nufin rana ta yi zawali, an gane ba gurub ba ne, duluki shamsu shine rana ta karkace daga zawal. Daga abin da ake kafa hujja a kansa cewa lalle masu fassarar zawal kamar su ne suka fi ƙarfi, shine abin da aka ruwaito daga an Ibnu Humaidin an al-Hakam bin Bashir قال حدثنا عمرو بن قيس عن ابن أبي ليلى عن رجل عن جابر بن عبد الله رضي الله عنه قال، جابر بن عبد الله yake cewa da'autu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na kira manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa man sha'a min ashabihi, da wadda na so na kira ko kuma da wadda annabi ya so ya kira daga cikin sahabbansa, ni na gayyaci manzon Allah ne. Manzon Allah kuma ya kirayi waɗanda ya ga dama ya kira. Fata'imu indi, suka zo suka ci abinci a gona. An gane? Ma'ana kamar ya gayyato su sun ci abinci kenan. So ana son a kafa hujja da cewa duluki shamsu shine zawali shams.
Yace suka ci abinci a gona, summa kharaju, bayan an ci abinci can an ɗanyi huta haka sai aka fita. Lokacin da aka fita, hina zalati shams, lokacin rana ta yi zawali. An gane? An fito an tsaye manzon Allah bai fito ba. Fa kharaja nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya fito. Fa qala, sai ce ukhruj ya Ababakar, ya Ababakar ka fita. Fa zaka hina dallakati shams, wannan shine lokacin da aka ce duluki shams. An gane? Wannan hadisi tabari, wato at-Tabari ya fitar da shi. An gane? Da ruwaya daga wajen Ababakar. Dallakati shams shine cewa rana ta yi zawali, sai dai isnadin hadisin yana da rauni. Amma dai abin da shi mai son kafa hujja yake son ya kafa hujja, yana kafa hujja ne cewa a yi sallah, a tsayar da sallah daga rana ta yi zawali, don muna magana ne akan lokacin sallah. Kuma farkon lokaci shine ya fi kowanne yarda a wajen Ubangiji. An gane ko? Sun marawahu an Sahal bunu wato Bakar an Abi Awana an al-Aswad bunu Qais an Nubayhin al-Anazi an Jabir radiyallahu anhu an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam nahwa. Ruwaya ta sake komawa ga Jabir, an sake ruwaitowa kamar haka. Fa ala hadha takunu hadhihi al-aya, wato a bisa wannan maganganu da aka yi, idan ka ɗauki duluki shamsi shine zawali shamsi, to za a fara da azahar kenan. Idan ka ɗauki kuma duluki shamsi shine gurubi shamsi, to za a fara da magariba kenan. To shine malai yake cewa fa'ala haza, akan waɗannan maganganu guda biyu, takunu hadhihi al-aya, wannan aya za ta kasance mana cewa dakhala fiha awqatu salawatil khams, dukkan lokutan sallah biyar sun shiga a wannan ayar. Ayar kadai ta ambaci lokutan sallah guda biyar. Famin qawlihi, faɗin Allah da ya ce liduluki shamsi ila ghasaqil layl, ai yana nufin daga faduwar rana, wato daga yin zawalinta, wa huwa zalamuhu, shine duhun dare. Wakila, a wani faɗin aka ce qad sabatati sunna, ya tabbata a sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. A da aka ce zalamuhu, wakila gurubu shamsu shine faduwar rana. To daga faduwar rana, an gane, idan an ɗauki gurub, ukhiza min az-zahr, wato wal asr wal maghrib wal isha. Idan aka ɗauki zawal, to za a iya ɗaukar lokacin wannan sallolin duka sun shiga ciki, daga azahar, la'asar, magariba, isha, domin ita ce ghasaqil layl. Wa qur'anal fajr, to sai aka fitar da sallar asuba daban. Ya'ani abin da yake nufi da qur'anal fajr ita ce salatul subh, salatul fajr. Ya tabbata a sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama bisa tawaturi daga ayyuka na manzon Allah, daga wato da maganganunsa, bi tafasili hadhihi al-awqat, da rarrabe waɗannan lokuta, alama alaihi amalul ahlul islam al-yawm, daga yadda Annabi ya bayyana shine kuma dukkan musulman duniya a yau suke aiki a kansa. Wato kenan suna sallar azhar, la'asar, magariba, isha. Sai aka ce wa qur'an al-fajr da asuba. An ware asuba dan zaman kanta take, ba ta iya haɗuwa da kowace irin sallah, ko kana tafiya ko kana ƙasar, ba ta haɗuwa. Ka samu a matsayinka na matafiyi ka jirkinta sallar azahar ta ɗan ja, in ka tashi sai ka haɗa azahar da la'asar, wannan suna haɗuwa, kuma kowanne kana iya yin su biyu biyu. Ka samu kaɗan jinkirta magariba kaɗan ta shiga, kana sallar magariba sai ka haɗa da isha, suna haɗuwa. Amma asuba ba dama a ja ta a haɗa ta da Isha ko a ja ta a haɗa ta da azahar, ba ta yiwuwa, ba za ta haɗu ba. Shi yasa aka yi mata matsayi na daban da aka ce liduluki shamsi ila ghasaqil layl. Duk salloli hudun an haɗa su a can. An gane ko? Aqimis salata liduluki shamsi, ka tsayar da sallah lokacin da rana ta yi zawal har zuwa duhun dare. To shikenan, azahar farko, la'asar biyu, magariba ta shigo, isha duhun dare. Waɗannan duka an yadda za ka iya sallatar biyu a lokaci guda in kana tafiya. Amma ita asuba zaman kanta take na musamman. Shi yasa aka ce wa qur'anal fajr, inna qur'anal fajr kana mashhuda. Mai yasa ba ta haɗu da sauran salloli ba? Saboda idan an kula akwai tazara tsakaninsu da yawa. Idan kai sallar isha kafin asuba ta zo, akwai tsawon lokaci. Idan kai asuba kuma kafin azahar ta zo, akwai tsawon lokaci. Sannan dukkan sallolin ba wacce ake samun masu gadin mutum suke halarta sai asuba, domin mala'iku suna da duty akan mutane. Yadda ɗan sanda ko ma'aikacin asibiti yake da duty, ko wani mai aikin gwamnati yake da duty, akwai lokacin zuwa, akwai lokacin tashi. To masu karɓan duty suna zuwa ne da asuba, masu ba da duty su ma suna zuwa ne da asuba. Don haka mala'ikun dukansu biyu sukan haɗu. Wadda ya kwana da kai, to zai yi handing over ka ne a hannun mala'ikan da zai wuni da kai. Mala'ikan da ya wuni da kai shi kuma zai yi handing over ka ne a hannun wadda ya zo da asuba. Haka Allah ya sanya waɗannan al'amuran. Saboda me? Saboda tsaronka. Domin Ibnu Kasir ya rawaito a ƙarƙashin wa yursilu alaikum hafaza, Allah yana aiko da masu tsaro akan mutane waɗanda suke tsaronka. Ya ce akwai mala'iku sama da 300 a jikin mutum ɗaya. A jikin mutum ɗaya. Yanzu idan muka tambaye ka, ai kana jin sauti na ko? Wannan sautin daga ina yake? Da dukkan kunnan in kun kai miliyan 1, idan da zan tashi a nan kowa ya zo ya taɓa wannan abin maganar ya yi magana, kowa sai an ji sautinsa daban, bai yi kama da juna ba. Waye mai wannan aikin? Dole ka ce Allah ne ai, ko ba za ka faɗa ba? Dole ka ce Allah ne, saboda ba yadda ka iya, domin gwamnatin ka ba ta iya sauti, ko tana iyawa? Sannan lokacin da harshen ka ke ɗagawa sama yana fitar da haruffa na magana, wa ke control? Kaga kenan akwai mala'iku da aka sa. Wannan idanu da yake jujjuyawa ya kalli sama ya kalli ƙasa, Allah ke yi. Tasarrufin numfashinka, tasarrufin kar ka faɗa wani hatsari, duka mala'iku suke wannan tasarrufin. Allah ne ya turo su su yi aiki a kanka. Amma duk da haka suna kallon ka kake tuɓewa ka yi tsirara kuma ka yi zina. Ai ka san ka shiga uku wallahi, ko ba a gaya ma ba. Wallahi malam, saboda duk wanda kaga yana saba ma Allah bai san Allah ba ne. Wallahi da ka san girman Allah ba za ka yi zina ba, ba za ka yi munanan ayyuka ba. Saboda mala'ikun da suke tattare da kai kadai wanda ka ci amanarsu, ka ci amanarsu ka saba ma Allah, to Allah kadai ya san abin da za a yi da kai. Sai dai idan ka tuba, Allah yana da yafiya. Waɗannan mala'ikun su ne suke aiki in ka shiga mota, su suke aiki in ka shiga jirgin sama, su suke aiki in kana tafiya akan titi. Duk inda kake, in ka ga kayi escape akan wani hatsari da ya fuskance ka, to mala'ikun ne suka yi aikinsu. Wa yursilu alaikum hafaza. Shi yasa zaka ga mota sai ta juya, ta tuntsira, ta juya, ta yi kuli-kuli, ta nannaɗe a guri ɗaya, amma sai a ce maka ga wani mutum ya fito ko ƙwarzane bai yi ba. Mala'ikun ne, wallahi mala'ikun ne. Saboda Allah ya ce kar su yadda su barka a wannan hatsarin ka samu rauni, kar su yadda, kuma ba za ka ji raunin ba. Sarki ya tabbata ga Allah.
Ko ka bi shi ko ka sha wahala. Na rantse da Allah, ko ka bi Allah ko ka sha wahala. Saboda Allah ba abin da bai yi maka ba. To waɗannan mala'iku, banda su akwai masu ripoto, banda masu tsaron. To su waɗannan mala'iku masu report su ne waɗanda suke halartar sallar asuba da kai, waɗanda suka kwana da kai. Idan ka tafo masallaci za a yi sallar asuba, suna tafowa da kai ne. Ana sallar asuba, ana sallamewa, waɗanda suke sama, mala'ikun da za su karɓi wuni da kai don ripotin aikin da ka aikata, su kuma za su sauko. Shikenan sai su ɗauke ka, sai su danƙa ka a hannunsu, su ce to gashi mun barka, mun bar shi a gurinka, a gurinku ku waɗannan mala'ikun. Yanzu za mu kai abin da ya yi cikin dare. In ka yi zina cikin daren sun rubuta, za su kai. In ka sha giya cikin wannan daren za su rubuta, za su kai ma Allah. Duk abin da ka yi na muni sai sun je sun gaya ma Allah cewa a cikin daren nan munafuki ne ya fita. Duk sai sun rubuta. Ka san me kake ciki wallahi. Dan ga gara ka tsaya kai ma kanka tsari mai kyau, za a kai report ɗinka. Sallar da kai ta asuba sai sun rubuta. Farkon abin da za su gaya ma Allah shine za su ce, ya Allah, mun bar shi yana sallah. Shi kuma waɗannan da suka karɓa za su ce mun karɓe shi yana sallah, amma ba zai hana munanan ayyukanka su shigo ciki ba. Jama'a, kun san Allah ya gama da mutane ko? Ko ba ku yadda ba ne? Allah ya gama da mutane. قال الأعمش عن إبراهيم عن ابن مسعود وعن أبي صالح عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم في هذه الآية. أبا هريرة يا رويتو daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan wannan aya, wa qur'anal fajr, inna qur'anal fajr kana mashhuda, cewa qur'anal fajr ita ce sallar asuba, lalle ta kasance abar halatta. Ƙala, sai annabi ya ce, tashhaduhul mala'ikatul laili wa mala'ikatun nahar. Wato ita sallar asuba ɗin nan ta kasance mala'ikun da suka kwana da kai da daddare za su halarci gurin sallar, mala'ikun da za su wuni da kai za su halarci wannan sallar. Wannan hadisi Imamu Tabari ya fitar da shi a cikin wato littafin shi. Kenan yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fassara kana mashhudan cewa abin halarta ne, ya fassara shi da zuwan mala'ikun dare da na rana. Wani hadisi har yanzu akan wannan wanda Imam Bukhari ya fitar da shi, hadisi na 4305, yana cewa haddasana Abdullah ibn Muhammad قال حدثنا عبد الرزاق أخبرنا معمر عن الزهري عن أبي سلمة وسعيد بن مسيب عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، من زال إرادة أمينتين الله استبت قريش يتي، فضل صلاة الجمع، falalar sallar jam'i, ala salatil wahid, a bisa sallar mutum ɗaya, fifiko tsakanin waɗannan sallar da ta jam'i da ta mutum ɗaya, 25 daraja, wato akwai bambancin daraja guda 25. Wa tajma'ul mala'ikatul laili wa mala'ikatul nahar fi salatil fajr. Wannan shine mahallin shahid namu. Mala'ikun dare suna tattaruwa da mala'ikun wuni suna haɗuwa fi salatil fajr, a sallar asuba ana haɗuwa guri ɗaya. Waɗannan za su tafi sun ɗauki report ɗinka, waɗannan kuma za su karɓi aiki a kanka. Ya ƙulu Abu Huraira, Abu Huraira yake cewa, iqra'u in shi'tum, in kuna so ku karanta faɗin Allah, Wa qur'an al-fajr, wato da alfijir. Inna qur'an al-fajr kana mashhuda. Lalle sallar asuba ta kasance lokacin halarta, wato ana halartar mala'iku na dare da na rana. Hadisi na huɗu akan wannan shine hadisin da Imamu Ahmad ya fitar da shi, wato da yake cewa qala haddathana Asbat qala haddathana Amash an Ibrahim an Ibn Mas'ud an an-nabi sallallahu alaihi wa sallama qala haddathana Amash an Abi Salih an Abi Hurairah an an-nabi sallallahu alaihi wa sallama fi qawli. Annabi yayi magana cikin faɗin Allah da ya ce wa qur'anal fajr inna qur'anal fajr kana mashhuda. Sai annabi ya ce tashhaduhu mala'ikatul laili wa mala'ikatul nahar. Wato kenan shaidar ko halartar shine mala'ikun dare da suka kwana da ɗan adam suna halartar masallaci da asuba, kamar yadda ka zo haka za su biyo ka. Wa mala'ikatun nahar, mala'ikun wuni kuma tun da asuba ta yi yana nuna gari ya zo wayewa, su kuma za su halarto don za su karɓi aiki a gurin waɗanda suka kwana. Wannan shine abin da annabi ya fassara mashhudan, cewa lokaci ne na halarta. Wato kenan mutane suna sallah, mala'ikun da suka kwana da mutane su ma suna sallah tare da mutane, mala'ikun da za su karɓi aikin mutane kuma su kuma za su sauko. Ka dubi yadda Allah, ko kana ji a jikinka ko baka ji a jikinka, ashe kana nan ne a hannun mala'iku, kuma kana nan ne suna ba da report a kanka iri daban-daban. Ka ji tsoron Allah kada su kai mummunan labari a kanka. Wannan hadisi Imamu Tirmidhi ya fitar da shi, Imamu Nasa'i shi ma ya fitar da shi, Ibnu Majah ya fitar da shi. Duk waɗannan da aka ambata sun fitar da shi. Imamu Tirmidhi ya ce hasanun sahih hadisin. Hadisi na biyar akan wannan ma'anar shine lafazin da ya zo a cikin Sahihul Bukhari da kuma lafazin da ya zo a Sahih na Imam Muslim daga hanyar Malik, shi kuma an Abi Zinad an al-Araj an Abi Huraira an Annabi sallallahu alaihi wasallam, daga annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Malik ya kawo wannan cikin Muwaɗɗa shi, yana cewa ya ta'aqabuna fikum mala'ikatul laili ko ya ta'aqabuna fikum mala'ikatun bil laili wa mala'ikatun bin nahar, ko kuma ya zamanto ya ta'aqabuna fikum mala'ikatul laili wa mala'ikatun nahar. Babu wani bi, amma akwai ruwaya da ta zo da bi, ya ta'aqabuna fikum mala'ikatun bil laili wa mala'ikatun bin nahar wa yajtami'una fi salati as-subh wa fi salati al-'asr faya'ruju alladhina batu fikum fayas'aluhum rabbuhum wa huwa a'lamu bihim kayfa taraktum ibadi fayaquluna atainahum wa hum yusallun wa taraknahum wa hum yusallun. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana cewa ya ta'aqabuna fikum mala'ikatun bil laili. Idan an ce ta'aqab shine bibiya, mala'ikun dare suna bibiyar ku, dukkan abin da kuka yi suna bibiya kuma suna ɗaukan report. Wa mala'ikatun bin nahar, da mala'iku da rana suna bibiyar ku. Akwai abun kunya wadda mala'ika yake bin sa, zai je ya buɗe ya shiga ɗakin karuwa, mala'ika yana bin ka. Akwai abun kunya. Allah ka sauke. Eh, Allah ya shirya mu. Akwai abun kunya, mala'ika yana bibiyar ka, ka ɗau kofin giya kana sha. Akwai abun kunya. Allah ya shirya mu. Wa yajtami'una fi salati subhi, sannan mala'ikun nan suna haɗuwa a cikin sallar asuba. Wa fi salati al'asr, haka a sallar la'asar ma suna haɗuwa.
Fa ya'ruju alladhina batu, waɗanda suka kwana da kai sai su hau zuwa sama. Fa yas'aluhum rabbuhum, sai ubangijinsu ya tambaye su. Wa huwa a'lamu bihim, kuma Allah shine ya fi su sanin halin da ake ciki. Kaifa taraktum ibadi? Allah sai ya tambaye su ya ce, ya kuka bar bayina? Ya kuka bar bayina? Tunda an sa su su ba da report ne ko? Ya kuka bar su? Fa yaquluna, sai mala'ikun su amsa su ce, atainahum, mun zo musu lokacin da muka zo sai muka same su, wahum yusallun, suna sallah. Wa taraknahum, lokacin da za mu tafo mu bar su kuma mun bar su nan ma a masallaci, wahum yusalluna, suna sallah. Wannan shaida tana da kyau ƙwarai da gaske. Wa qala Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu, yajtami'ul harsani, ya ce masu tsaro suna haɗuwa fi salatil fajr, a sallar asuba, fa yas'udu haula, waɗannan sai su hau su tafi wajen Ubangiji, wa yuqimu haula, waɗannan kuma sai su zauna tare da mutane. Wa kaza qala Ibrahim an-Nakhai, haka Ibrahim an-Nakhai ya faɗi, da Mujahid da Qatada wa ghairu wahid fi tafsir hadhihi al-aya, a tafsirin wannan aya din. Wa amma al-hadith alladhi rawahu Ibnu Jarir ha huna, hadisin da Ibnu Jarir ya ruwaito a wannan guri na cewa fa zakara al-hadith an-nuzul, sai ya ambaci hadisin saukowar Ubangiji. Wa annahu ta'ala yaqulu, shi Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa, man yastaghfiruni aghfir lahu, wa ke neman gafarata in gafarta masa, wato cikin dare kenan. Man yas'aluni uti, wane ne zai roƙe ni in bashi? Man yad'uni fa astajib, waye zai roƙa ya in amsa masa? Allah yana faɗin wannan hatta yatli al-fajr, har al-fajr ya keto. Wannan yana nuna mana cewa Qur'an al-fajr kana mashhudan, fa yashhaduhu Allah wa mala'ikatul layli wa mala'ikatul nahar. A bisa wannan hadisi da aka kawo, masu shaidar uku ne kenan: akwai mala'ikun dare, akwai mala'ikun rana, akwai kuma shi Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Sannan ku kuma bayi kuna sallah, duk waɗannan suna muku shaida akan wannan. Qur'ani yake cewa inna qur'anal fajr kana mashhuda. Ana nuna mana lokaci ya karatu, saboda haka ayar mu ta gaba sai gobe, wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak. To cikin dare sai kai ta ƙoƙari kai nafila. Shi ma kwa ji maganganun malamai da sahabbai da maganganun Annabi sallallahu alaihi wasallama da wasu ayoyi da za su zo su taimaka wajen fassara waɗannan abubuwa. Za a ji su a gobe insha Allah. Mutane su daure su rinka samun wani lokaci, ko da raka'a biyu biyu da cikin dare, banda sallar asuba, kafin sallar asuba ka samu ka rinka yin wannan, khususan a cikin wannan wata din. Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana muwafaqa, ya ba mu dacewa da abin da shi yake so ya yarda da shi, ya ɗora mu akan daidai. Na? Madakin Gombe ya rasu? Na ji kamar haka ka faɗa. Ok, Madaki ya zo. A kwanan baya mun zuba wa Madaki addu'a sosai, kuma yau ma za mu ƙara. A wancan lokacin ba mu gan shi ba, ballantana yanzu mun gan shi ƙiri-ƙiri, ra'ayal aini. Kuma gaskiya ni sunan nake ji, ban san shi ba. To Allah Ubangiji ya albarka Madaki, Allah ya taya riƙo Madaki, Allah ya yassara, Allah ya ƙara buɗi, Allah ya ji kan mahaifa, Allah ya baka aljanna. Ina ganin alhamdulillah waɗannan sautukan da kuke jin suna fita ras, to ku yadda kuka gan shi ya fito ras. Haka kuma ya sai waɗannan abubuwa, ya sake kuɗi ras ya bayar. Allah ya yi ma dukiya albarka, Allah ya ji kan mahaifa, Allah ya kyautata zuriyarka tare da tamu gaba ɗaya. Muna addu'a ga mai martaba sarki marigayi, Ubangiji Allah ya ji kansa, Allah ya haskaka kabarin shi, abin da ya bari a baya Allah ya musu albarka.
Wannan haɗuwa Allah ya mata albarka. Allah mai da kowa gidansa lafiya. Allah ya haɗa kowa da iyalansa cikin farin ciki. Wannan jihar tamu muna roƙon Allah, Ubangiji ya Allah, ka sa wannan jiha ta zauna lafiya, ka ƙara mata zaman lafiya, ka buɗe mata albarka sama da ƙasa, matsalolinta ka warware ya Allah. Najeriya muna roƙonka ya Allah, ka kawo mata zaman lafiya, ka kawo mata agaji. Ubangiji, damuwar da ta damu 'yan Najeriya ka warware musu ita. Waɗanda suke rayuwa cikin tsanani Allah ka yassara musu. Waɗanda suka rasa Allah ka ba su. Marasa lafiyar mu ka warkar da su. Mamatan mu ka yi musu rahama. Matan mu ka sauke su lafiya, ka ba su zuriya ta gari. Ubangiji, ka ji kanmu, ka ji tausayin mu, ka karɓa mana azumin mu, ka karɓa mana addu'o'in mu, ka karɓa mana karatuttukan mu, ka karɓa mana zikirin mu da sauran dukkan abubuwa da muke aikatawa. Allahumma taqabbal minna, Allahumma taqabbal minna, Allahumma taqabbal minna, innaka antas samiul alim, wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. اللهم صل على محمد، اللهم صل على محمد، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. اللهم إنا نسألك الأمن والسلامة على ولاية غومبي خاصة وعلى نيجيريا عامة برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.